Jama'a, salamu alaikum, sunana Abdulaziz Adili Toro ga taktun labaran Afirka. Za mu fara da Uganda, inda wasu 'yan bindiga suka buɗe mota da ke ɗauke da Janar Katumba Wamala wuta, wanda ministan ayyuka da sufuri ne a ƙasar, a wani yunkurin kashe shi a ranar Talata, in ji kakakin rundunar sojojin da kuma kafofin yaɗa labaran ƙasar. Bari mu riga Najeriya kuma, inda wasu 'yan bindiga suka sace yara da dama a ranar Litinin a wata makarantar Islamiyya da ke tsakiyar Najeriya, a wani sabon yanayi na sace-sacen mutane da ya tilasta wasu jihohin arewacin ƙasar rufe makarantun gwamnati baki ɗaya. Sai Faransa da Mali kuma, inda shugaba Emmanuel Macron ya ba da shawara a ranar Litinin cewa Faransa za ta janye dakarunta daga Mali idan ƙasar bata samar da daidaito a sha'anin mulkinta ba. Da ƙarshe, a Afirka ta Kudu, rikici ne ya barke a wajen wani taro da aka yi a Midrand da ke ƙasar a ranar Litinin, bayan da takaddama ta barke kan zaɓen sabon shugaban majalisar dokokin tarayyar ƙasashen Afirka.